Gwamnatin tarayya ta ce ba da daɗewa ba za ta baiwa matatar man Dangote cikakken lasisin gudanar da aikinta yadda ya kamata. Ana ci gaba da zaman alhini a nan Kano bayan kifewar wani kwale-kwale ɗauke da wasu ɗalibai a madatsar ruwan ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Daga ƙasashen ƙetare, wasu manoma a Uganda sun ɗauki hayar 'yan bindiga don kare musu gonakin koko domin gujewa sata daga ɓarayi waɗanda ke yin awon gaba da amfanin gona. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Laraba. A yau muna 22 ga watan Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Mayun 2024. Kanun labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Kasai. Gwamnatin tarayya ta ce ba da daɗewa ba za ta baiwa matatar man Dangote cikakken lasisin gudanar da aikinta yadda ya kamata. Matatar za ta riƙa samar da tataccen man fetur ganga 150,000 a kowace rana. Gwamnatin tarayya ta ce duk da a baya an baiwa matatar lasisin gudanar da aiki ta takaitaccen lokaci, amma ana sa ran za ta fara aiki ka'in da na'in nan gaba kaɗan. Shekara ɗaya kenan da ƙaddamar da fara aikin matatar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a watan Mayun shekarar 2023 da wadata Najeriya da sauran ƙasashen waje da man fetur da dangoginsa. Gwamnatin tarayya ta ce tana shirin dawo da 'yan gudun hijira ƙasar aƙalla 600,000 daga ƙasashen Chadi da Kamaru. Kwamishinan hukumar kula da 'yan gudun hijira NCFRMI Tijjani Ahmed ne ya bayyana haka ranar Talata a Abuja a ƙarshen wani da aka shirya don mayar da 'yan gudun hijirar Najeriya gida. Ya ce kimanin 'yan gudun hijira 21,000 ne ke a ƙasar Chadi, yayin da Kamaru ke da wasu 14,000. Ahmed ya ƙara da cewa za a maida mutane 6,000 daga Chadi zuwa gida, yayin da za a tantance adadin waɗanda za a mayar da su daga Kamaru kafin a fara shirin, wanda aka sa ran kammalawa nan da watanni 2 masu zuwa. Ya ce ana tattaunawa da gwamnatin jihar Borno kan wajen da za a ajiye 'yan Najeriya da za a mayar da su gida, inda ya ce a yanzu haka ana gina gidaje a Banki da Baga domin ajiye su. A cewar sa, galibin 'yan gudun hijirar sun rasa matsugunansu ne sakamakon ambaliyar ruwa a 2022, rikicin Boko Haram, rikicin manoma da makiyaya, da kuma ƙalubalen sauyin yanayi a yankin arewa maso gabas. Mataimakiyar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Benedetta Muteshi, ta yaba wa gwamnatin tarayya bisa jagorantar aikin mayar da 'yan gudun hijirar. Yau 1 ga watan Mayu ce aka ware a matsayin ranar ma'aikata ta duniya domin jinjina musu bisa rawar da suke takawa wajen kawo ci gaban al'umma. Sai dai yayin da 'yan Najeriya da dama suke kuka da halin ƙuncin rayuwa a ƙasar nan, ma'aikata na kan gaba wajen bayyana yadda suke ce suna tagayyara, musamman tsadar man fetur da kayan masarufi, kuma ayyukan da suke babu riba ta wani ɓangaren. Ma'aikatan Najeriya bayan hutun da suke za su yi amfani da ranar wajen sanar da mahukunta matsalolinsu. A zantawarsu da manema labarai a lokuta daban-daban, shugabannin NLC da TUC sun ce rayuwar ma'aikatan Najeriya ta yi tsada kuma ba a warkewa daga wata matsalar ake faɗawa wata. Sun ba da misali da tsadar fetur da kayan masarufi. Ana cikin wannan hali aka tsinci kai a ƙarin wutar lantarki. To yanzu kuma sai rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa.
Gwamnatin tarayya ta ce nan da kwana 3 ko 5 za ta kawo ƙarshen tsada da kuma wahalar mai da ake fama da ita a faɗin ƙasar nan. Hakan ya biyo ziyarar da manyan jami'an ɓangaren man fetur na ƙasar nan suka kai wasu gidajen mai a Abuja, babban birnin wannan ƙasa. Yayin ziyarar, jami'an sun tattauna da manajojin gidajen man domin tabbatar da suna da isasshen kayan da za a ci gaba da sayarwa nan gaba. Mai Jidda Abdulkadir ce babbar jami'ar yankin Arewa maso tsakiyar Najeriya ta hukumar kula da sarrafa man fetur da tacewa da sufuri ta Najeriya, NMDPRA, kuma ta yi wa manema labarai ƙarin bayani kan dalilin ziyarar tasu.
Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da Ademola Banu a gaban kotu. Ademola Banu ya taɓa riƙe muƙamin kwamishinan kuɗi a jihar Kwara, wacce ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya. An gurfanar da Ademola Banu a gaban babbar kotun tarayya da ke Ilorin bisa zargin karkatar da kuɗaɗen jihar kimanin naira biliyan 1 da miliyan 22. Cewar sanarwar da hukumar ta fitar a shafinta na X, wato Twitter. Daga cikin zarge-zargen, EFCC ta ce Ademola Banu ya haɗa baki wajen karkatar da naira biliyan 1 da miliyan 22 a lokacin gwamnatin tsohon gwamna Abdul Fattah Ahmad. Karanci da tsadar man fetur na ci gaba da barazana ga harkokin yau da kullum a tsakanin al'ummar Najeriya, musamman ma a manyan biranen ƙasar nan. Kano na daga cikin wuraren da wannan matsala ke kawo cikas ga jama'a, inda ake siyar da lita ɗaya ta mai daga naira 950 zuwa ɗaya. Bayan 'yan kasuwa da masu ababen hawa na haya, matsalar ta jefa ɗaliban da ke zuwa makaranta cikin garari, kamar da wasu daga cikin al'ummar wannan jiha suka koka. Sai dai masu sharhi kan lamarin yau da kullum irin su na ganin cewa gwamnati ce ta ƙyale dillalan man fetur ɗin suna cin karensu ba babbaka, amma idan gwamnati ta yi tsayin daka za a gyara lamarin. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Fatima Tijjani ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Gwamnatin tarayya ta ware kwanaki 4 a matsayin kyauta ga masu hawa sabon jirgin ƙasan da aka yi wa gyara daga Fatakwal zuwa garin Aba. Babban sakatare a ma'aikatar sufuri na ƙasa Oloruntola Oluremi ne ya bayyana haka a daren Talata, yana mai cewa masu hawa jirgin ƙasar za su amfana ne a tsawon kwanaki 4 daga yau Laraba 1 ga watan Mayu zuwa Asabar 4 ga watan na Mayu. Ya ce jirgin ƙasar zai dinga barin Fatakwal zuwa Aba da ƙarfe 8 na safe, yayin da zai baro Aba zuwa Fatakwal da ƙarfe 3 na yammacin kowace rana. Oloruntola ya ce a ranar Talata ne hada-hadar cinikayyar zirga-zirgar jirgin ƙasan zai koma yadda aka saba. A ranar Talata ne dai ministan sufuri na ƙasa Sanata Sa'idu Alƙali ya ƙaddamar da fara zirga-zirgar jirgin ƙasan daga Fatakwal zuwa Aba, wanda gwamnatin tarayya ta gudanar da gyare-gyaren sa. Ƙungiyar Gwamnonin Arewa NGF ta bayyana cewa Arewacin Najeriya ce ke kan gaba a yawan yara marasa zuwa makaranta a duniya. Shugaban ƙungiyar NGF Yahaya Inuwa ya nuna damuwa kan yadda yawan yara marasa zuwa makaranta ke zama barazana ga duk wani ci gaba a arewacin ƙasar nan. Gwamna Yahaya Inuwa ne ya bayyana hakan yayin taron ƙungiyar gwamnonin Arewa a jihar Kaduna, yayin taron ƙaddamar da ƙungiyar gwamnonin Arewa a ranar 15 ga watan Disamba 2023. Gwamnonin sun tattauna kan matsalolin da suka shafi yankin. Ana ci gaba da zaman alhini a Kano bayan kifewar wani kwale-kwale ɗauke da wasu ɗalibai a madatsar ruwan ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ana fargabar cewa mutum biyu sun rasa rayukansu a hatsarin. Lamarin ya ritsa da su ne bayan da suka shiga kwale-kwalen don yin shawagi a cikin ruwan da ke kusa da makarantar. Ɗalibai uku ne a cikin jirgin ruwan sai kuma direba, amma ɗalibi ɗaya ya kuɓuta tare da direban, yayin da biyu kuma suka ɓata. Masu aikin ceton mutum biyu da suka ɓata sun fito da gawar mutum guda, sai dai har yanzu ba a kai ga gano gawar mutum ɗayan ba. Madatsar ruwan da lamarin ya auku da ake kira Thomas Dam na da tazarar kilomita 5 da kwalejin. Ana yawan samun haɗarin jiragen ruwa a Najeriya, al'amarin da ake alaƙanta da yawan amfani da matattun jirage da kuma rashin bin tsari wajen amfani da jiragen ruwan. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin alƙali Emeka Nwite ta baiwa hukumar EFCC da ke yaƙi da masu arzikin ƙasa ta'annati izinin rufe asusun bankuna 1,046 mallakin mutane da kamfanoni da ke gudanar da bincike a kansu saboda zargin su da hada-hadar kuɗin waje ba bisa ƙa'ida ba da halasta kuɗin haram da tallafawa ta'addanci. Alƙalin ya umarci a rufe asusun bankuna har zuwa lokacin kammala bincike. Da aka yanke hukuncin kan ƙarar da lauyan EFCC Kele Iheanacho ya shigar, alƙalin ya ce binciken da za a gudanar zai ɗauki kwana 90. Alƙalin ya ce binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa asusun bankuna na da alaƙa da mutanen da ke amfani da manhajojin musayar kuɗi na crypto wajen durƙusar da darajar naira. Alƙalin ya kuma bayyana cewa akwai buƙatar alkinta kuɗaɗen a asusun bankunan da aka gano har zuwa lokacin da za a kammala bincike kan lamarin. Alƙalin ya kuma ɗage ƙarar zuwa 23 ga watan Yulin 2024.
Shahararren lauyan nan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya zargi Bankin Lamuni na Duniya IMF da Bankin Duniya WB da ingiza Najeriya wajen ƙara ƙuntatawa al'ummarta. Lauyan ya ce gwamnatin Najeriya bata iya kare 'yan ƙasarta, yana mai cewa ƙarin kuɗin wutar da gwamnatin tarayya ta yi kare muradun bankunan biyu ne kawai. A wata hira da ya yi a cikin shirin Politics Today na tashar Channels Television, lauya Femi Falana ya ce ministan harkokin wuta na aiwatar da buƙatun da IMF da Bankin Duniya suka tsara masa ne. Falana ya ƙara da cewa hukumar wutar lantarki ta NERC da ministan harkokin wutar ba za su iya nuna 'yan Najeriya komai a ƙasa ba duk da ƙarin kuɗin wutar. Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya NBA reshen Ikeja ta baiwa gwamnatin tarayya da kamfanin rarraba wutar lantarki Discos wa'adin kwanaki 7 da su janye ƙarin kuɗin wutar lantarki ko kuma su fuskanci tsatstsauran shari'a. Olawunmi ya bayyana ƙarin kuɗin wutar lantarki da kusan kashi 300 cikin 100 da cewa ba kawai rashin tunani ba ne, har ma da rashin hankali. Ya ce umarnin da hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa NERC ta bayar kan batun ƙarin kuɗin wutar sam babu lura da yanayin tattalin arzikin talakawan Najeriya a halin yanzu ba. Ya ce reshen zai yi duk abin da ya dace a gaban kotu idan har gwamnatin tarayya da waɗanda abin ya shafa suka gaza janye sabon ƙudurin wutar lantarkin da suka bayyana cikin kwanaki 7. To labarai da rahotanni na zuwar muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.ramatv.com. Labaran zai ɗora, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labarin zai ɗora. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sanar da yi wa ma'aikata ƙarin albashi. Ma'aikatan da ke kan tsarin albashi na bai ɗaya za su samu ƙarin albashi da kaso 25 zuwa kaso 30 akan wanda suke karɓa a yanzu. Haka zalika, gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi ga 'yan fansho da kaso 20 zuwa kaso 28 akan albashinsu na yanzu. Mene ra'ayinku game da wannan ƙarin albashi da gwamnatin tarayya ta yi? Shin a ganin ku ƙarin albashin shine kaɗai mafita game da halin da ake ciki, ko kuwa samar da hanyoyin da za su kawo sauƙi game da hauhawar farashin kayayyakin da ya sanya al'ummar wannan ƙasa cikin wahala?
A yau za mu fara karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Abdullahi Wakili Zawaciki, da yake cewa ko shakka babu wannan ba shi ne mafita ba, kamata a boda a shigo da abinci, insha Allah idan aka yi hakan za a samu sauƙi. Shi kuwa Sadisu Umar cewa yake da su ƙara wa ma'aikata salari gwada su rage kuɗin man fetur, in kuma suka ƙara sai kuɗin komai ya ƙara tashi, suna ƙarawa buhun shinkafa kg 50 zai koma 120,000. Ra'ayin Yakubu Ahmad cewa yake ƙarin albashi ba shine mafita ba, in banda ma ya ƙara jefa al'umma cikin tsananin rayuwa da ƙarin farashin kayan masarufi. Haka zalika ra'ayin Naziru shewa yake, masha Allah, wani abin sai ƙasa ta, ai an bar mu a baya tuntuni, ma'aikata dole su kasance cikin halin damuwa muddin ba su iya biyan bukatunsu da abin da suka samu ba. Idan har ɗan siyasa ko wanda siyasa ta yi appointing ɗinsa sakaka, za ka ga an yi musu da bakin aljihu baitulmalin jama'a, suna ta yin yadda suka ga dama. Da an yi batun ma'aikaci za a ƙara masa wani abu, nan fa za ka fara jin ƙididdigar tattalin arziki zai durƙushe, kuma su wawure kuɗin su da iyalansu. Ra'ayin Awwal A Shukauko cewa yake a gaskiya wannan ba shine mafita ba a wurin 'yan Najeriya, musamman malam talaka. Ni a gani na hanya mafi sauƙi ya kamata gwamnatin tarayya ta mayar da hankali wajen kawo ƙarshen wannan matsalar rayuwa da muke ciki a yanzu. Za mu kammala karanto ra'ayin naku da ra'ayin Rufa'i na masoya mai waƙa, inda yake cewa wanda ba aikin gwamnati fa shi kuma a wace matsaya yake, alhalin waɗanda ba sa aikin gwamnati su suka fi yawa, kaso 95 cikin 100 su ne waɗanda ba ma'aikatan gwamnati ba. Ko ina aka bar ɗan mai rake da ɗan mai yalo? Ya kamata shugaban ƙasa ka dawo da tallafin mai, shine zai je kan kowa kuma kowa zai more.
Amma kyautatawa wani ɗan ƙasar a bar wani shi ma abin tambaya ne. Kaɗan kenan daga cikin ra'ayoyin naku da za mu iya ɗauka a halin yanzu. Kuna da damar ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahma TV da Rahma Radio da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Maryam Sani Aliyu a labaran Rahma.
Gwamna Babagana Zulum na jihar Borno ya roƙi rundunar sojin ƙasar nan da ta kafa sansanin soji na musamman a dajin Sambisa, tsaunin Mandara da Gudumbali da kuma gaɓar tafkin Chadi a yankin Mate domin hana 'yan ta'adda sakat da kuma maido da dawwammamen zaman lafiya a jihar na yankin arewa maso gabas baki ɗaya. Gwamna Babagana Zulum, wanda ya yi wannan kiran a lokacin da kwamitin majalisar wakilai kan harkokin soji suka kai masa ziyara ban girma a gidan gwamnati da ke Maiduguri, ya ce idan jihar Borno ta samu tsaro, sauran sassan ƙasar nan za a samu tsaro. A duk lokacin da rikici ya ɓarke a Borno, to hakan ma sauran sassan ƙasar nan za su kasance cikin rikici, inda ya ce ya kamata sojoji su yi duk mai yiwuwa don tabbatar da tsaron Borno, idan ba haka ba za a samu zaman lafiya ba za a samu zaman lafiya a arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya ba. Ya kuma yaba wa gwamnatin tarayya da hafsoshin tsaro da majalisar dokoki ta ƙasa da suka duƙufa wajen sayowa sojoji makamai da jiragen yaƙi. Majalisar wakilai akan sojoji ƙarƙashin yaji Maiduguri ne don duba yadda rundunar sojin ke gudanar da ayyukansu da kuma irin matsalolinsu don magancewa. Ya yi tsokaci kan gwamna Babagana Zulum bisa yadda yake tallafawa sojoji da sauran jami'an tsaro domin samun zaman lafiya da jihar. Ya kuma ba da tabbacin cewa majalisar za ta ci gaba da tallafawa sojoji. Wata 'yar sanda mai muƙamin ASP da wata mai taimaka mata sun shiga hannu bisa zargin sato ƙananan yara biyar daga jihar Sokoto zuwa Abuja. Ana zargin 'yar sandar ASP Kulu da sato yaran, ciki har da jaririya 'yar makonni 2 da haihuwa. 'Yan sandan sun kama ASP Kulu da mai taimaka mata a Abuja lokacin da suke daga Sokoto a cikin bas ɗin haya mai ɗauke da mutane 18. Ana tsakiyar tafiya ne dai sauran fasinjojin suka lura cewa babu wadda ta shayar da jaririyar 'yar makonni 2. An gano SP Kulu tana aiki da rundunar 'yan sanda a yankin Kubwa da ke Abuja. An kuma gano cewa akwai wasu yaran da ke gidanta a daidai, kuma shaidu sun tabbatar da ganinta da yara da dama a makonnin da suka gabata. Kakakin rundunar Abuja SP Josephine Ade ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta ce suna gudanar da bincike. Don jin rahoton ababen tarihi da suka faru a rana irin ta yau, ga rahoton Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 1 ga watan Mayun shekara 1925, wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne aka kafa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Sin mai mambobi sama da miliyan 300. Ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasar Sin ita ce ta kasance babbar ƙungiyar ƙwadago a duniya. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara 1965 aka ci gaba da gwabza ƙazamin fada a kan titina a Dominica tsakanin 'yan sandan Amurka da sojojin ƙasar, duk kuwa da yarjejeniyar tsagaita wuta da buɗe wuta da aka cimma. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara 1982 sojojin sama na Royal suka fara kai wasu hare-hare kan sojojin saman Argentina a tsibirin Falkland. A shekara ta 2010 ta irin wannan rana ta yau ne aka buɗe bikin baje koli na shekara ta 2010 a birnin Shanghai na ƙasar Sin, wanda kuma ya kasance shine baje koli na duniya mafi girma da aka taɓa gudanarwa. A ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 2023 ambaliyar ruwa a ƙasar Saudiya ta yi sanadiyar rasa rayukan akalla mutane 13. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Don kare musu gonakin koko domin gujewa sata daga ɓarayin wanda ke yin awon gaba da amfanin gona. Farashin koko ya tashi a duniya cikin sama da shekaru 10, yayin Rani ke hana manoma a Ghana da Ivory Coast, waɗanda ke kan gaba wajen noman koko a duniya, samun amfanin gona mai kyau. A cewar Mutunga Grace, wani manomin koko ɗan ƙasar Uganda kuma shugaban hukumar fitar da kayayyakin waje a Uganda, ya ce kusan kashi 30 cikin 100 na kokon da ake nomawa a ƙasar da ke gabashin Afirka. 'Yan bindiga sun buɗe wuta a wani masallaci a yankin yammacin Afghanistan, inda suka kashe akalla mutane shida. Shugaban wata ƙabila a yankin Herat ya ce an kai harin a yayin da mutane ke fitowa daga masallaci a yammacin jiya Litinin. Ya ce mata biyu da wani ƙaramin yaro na cikin waɗanda aka kashe. Yankin yammacin Herat, wanda ke kan iyaka da Iran, ya zama gida ga galiban tsirarun Musulmi 'yan Shi'a a Afghanistan. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar dai ta ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa don tabbatar da tsaron 'yan Shi'a. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.
A Alhamis ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kanon Dabo hasken rana da kaɗawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 42, a yayin da Kaduna garin gwamna yayyafin ruwa tare da kaɗawar iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 35. Bauchin Yakubu da yardar Allah hasken rana da kaɗawar iska jefi-jefi za a samu akan ma'aunin Celsius 40. Makurdi da ke Benue matsakaicin hasken rana da kaɗawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 37. Borno da ke Maiduguri hasken rana da kaɗawar iska mai sanyi ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 44. Babban birnin tarayya Abuja da yardar Allah yanayin zai kasance cikin matsakaiciyar rana da kaɗawar iska akan ma'aunin Celsius 34. Idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Fatakwal da ke jihar Rivers ruwan sama tare da tsawa da kuma kaɗawar iska mai sanyi za a samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Haka zalika Cross River da ke Calabar da kuma Benin City da ke jihar Edo ruwan sama tare da tsawa da kuma kaɗawar iska mai sanyi za a samu akan ma'aunin Celsius 32. A yayin da Lagos wato Eko makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Daga ƙasashen ƙetare, Niamey da ke jamhuriyar Nijar hasken rana za a samu akan ma'aunin Celsius 42. Khartoum da ke ƙasar Sudan rana za a samu akan ma'aunin Celsius 38. Rahoton namu zai karkare da Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda da yardar Allah yanayin zai kasance cikin ruwan sama tare da tsawa a bisa ma'aunin Celsius 27. Ƙarshen rahoton hasashen masana yanayin kenan tare da ni ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Aisha Isa Ismail a labaran Rahama.
Rahoton hasashen masana yanayin muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji gwamnatin tarayya ta ce ba da daɗewa ba za ta baiwa matatar man Dangote cikakken lasisin gudanar da aikin ta yadda ya kamata. Kun ji ana ci gaba da zaman alhini a nan Kano bayan kifewar wani kwale-kwale ɗauke da wasu ɗalibai a madatsar ruwan ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Daga ƙasashen ƙetare kun ji wasu manoma a Uganda sun ɗauki hayar 'yan bindiga don kare musu gonakin koko domin gujewa satar daga ɓarayi wanda ke yin awon gaba da amfanin gona. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: rinjayar mai ƙarfi ba shine gwaninta ba, gwani shine wanda ya iya bakinsa ya rinjayi zuciyarsa sannan ya ji tausayin wanda yake ƙarƙashinsa. Allah ka sa mu dace, amin summa amin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma, musamman edita ta tace labaran Fatima Garba Baban Ladi, Fatima Kabila Birnin Ƙasa nake cewa mu cikin ƙoshin lafiya.